Assalamu alaikum jama'a masu kallo. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu kawo muku hira da aka yi da Tijjani Assassin, wanda kuka sani da Kanabaro a cikin fim ɗin A Duniya. Wasu matasa dai sun ci mutuncin Tijjani Assassin. Tijjani Assassin ɗin ya ƙara da cewa ɗaya daga cikin matasan ma da suka zo mashi ɗin, akwai wanda ya sa hannu ya kwaɗa mashi mari. Bari mu sa muku da wannan ɗan takaitaccen bayani da ya yi.
Wannan kuma irin 'yan daba ne suka zo suka latsa ni, kuma sun fi ƙarfi na, suna da yawa. To lokacin da suka yi, ina kan mota a zaune, suka keto da yawa, suna zuwa suka kalle ni. To kai, mu ma ga mu, nuna mana daban mana nan. Ban kalle su ba, ban saurare su ba, ban musu komai ba.
Tijjani Assassin ya ƙara da cewa a cikin 'yan daban da suka zo mashi ɗin, ya ce akwai mutum ɗaya wanda ya sa hannu ya kwaɗa mashi mari, amma bai nuna ya damu ba, ya bar shi da Allah, saboda abin da suka yi mashi a cikin mutane ne, kuma ya san Allah ba zai bari ba, Allah zai saka mashi. Ya ce sun yi mashi ne don tozartawa, kuma ya san Allah ba zai bari ba, Allah zai saka mashi.
Ɗaya daga ciki sai sa hannu ya kwaɗa min mari. Ina kallon sa, kuma ban motsa ba, kuma ban sosa ba, kuma ban ce komai ba. Wasu suka gama magana suka tafi.
An tambaye shi a taƙaice menene asalinsa, ya bayyana cewa shi mutumin Kano ne.
An haife ni a cikin birnin Kano, a wata unguwa mai suna Ɗan Dabo.
Da aka tambaye shi cewa yaushe ya fara yin fim, ya bayyana cewa aƙalla a kasara zai iya kaiwa shekara 25 da farawa. Da aka tambaye shi wanne ne fim ɗinsa na farko, ya bayyana kamar haka.
Shine Rikicin Duniya na Ɗan Azan Baba ce da Yan Gurasa.
An tambaye shi wani irin fa'idoji harkan fim ta kawo mashi. Ya bayyana cewa shi a gaskiya harkan fim ta taimake shi ta ko'ina. Ya bayyana cewa duk abin da ya samu da abin da ya zama a silar masana'antar fim ne. An tambaye shi sau da yawa ana nuna shi a matsayin ɗan daba. Shin a zahiri kai ɗan daba ne? Ya bayyana cewa a'a, shi ba ɗan daba ba ne. Shi babban ma abin da ya fi tsana a rayuwar shi shine tashin hankali. Ya ce shi acting na daba, in dai mutumin Kano ne ko ma waye, iyakacin an ce kwatanta irin abin da wane yake yi, za ka iya ka kwatanta sai ga ka yi daidai.
Ya ka ce kawai in an ce kwatanta, kawai za ka tuna wani mutum ne da ka san rayuwarsa, kawai za ka kwatanta sai ka ga kayi daidai.
Ya ƙara da cewa shi yana ga in dai mutum ɗan Kano ne, in an ce mashi ya yi abin da 'yan daba suke yi, ya bayyana cewa shi ba yana ga ai wannan ba wani abu ne mai wahala ba. Ya bayyana cewa abin ya zama sana'ansa ne kawai, sai sa ya ƙware da yin shi hakan, amma shi ba aikin shi ba ne. Da aka tambaye shi cewa ya batun iyali, ya ce yana da matan shi ɗaya da yaran shi guda tara. An tambaye shi yaushe zai yi ƙari, ya bayyana cewa yaran shi yawancinsu mata ne. Yana jin daɗin yadda yake zaune da su.
Ita kuma shi ƙara auren ban ce ba na so ba, amma yadda za ka kawo macen da za ta zo ta control ɗin gidan a zauna lafiya shine ke jin tsoro. Amma Allah ya zaɓa mun da abin da ya fara alheri.
Da aka tambaye shi shekarun shi nawa tare da matan shi, ya bayyana cewa da yake matan shi ta farko ta rasu ne. Ya ce kuma sun rabu da wata. Ya ce yanzu dai wannan wanda suke tare kimanin shekarunsu 8 suna tare. An tambaye shi wani abu ne ya fi faranta mashi rai. Ya ce abin da ya faranta mashi rai shine wanda har kuka sai da ya yi. Ya ce shi ne ranar da Rarara ya ba shi kyautar mota. Ya ce ba a taɓa yi mai kyauta irin wannan ba, wanda Rarara ya karɓi makulli ya ce, "Ungo, wannan taka ce, na baka."
Ba a taɓa min kyauta irin wannan ba. Ina ganin ana yi wa mutane kyauta, kyauta, kyauta.
Ni ban taɓa samun kyautar da aka bani haka aka bani ita, na kalla na fashe da kuka ba sai da.
An tambaye shi wani abun baƙin ciki ne kuma wanda ya taɓa faruwa da shi wanda ba zai taɓa mantawa da shi ba. Ya bayyana kamar haka.
A ranar da aka kama mu a wani gida akan mun yi shooting fim, shi fim ɗin ma da na je kyauta ne na wani yaro Aldawaya, da ni da Falal Ɗorayi, Jibrin Esfige, Mansur Sadiq da shi Aldawayan, aka kama mu a matsayin 'yan fashi.
Ya ce aka kama su aka kai su a matsayin 'yan fashi, sai da suka yi wata ɗaya a kurkuku. Ya ce gaskiya wannan abun ba zai taɓa mantawa da shi ba har abada. An tambaye shi cewa shin ya iya waƙa ne? Ya ce eh, ya iya waƙa amma ta hip hop. To ka ɗan rera mana waƙan.
Akwai waƙar da na taɓa yi wa 'ya'yana saboda soyayya tare 'ya'yana. Ana cewa da kai batu na aure a ce lokaci ne, to tsaya har ka je ka ja makanka, dakata ka ji ne. Aure shine tushenka, ni ne nake faɗa ma, ka san ina da mata, ina da mata kuma ina da yara 17. Wata na baya can cikin Nuwamba 99 ina gaya muku na riski marriage, na haifi 'ya'ya har da wanda ya kamata. Ina da Aisha, ina da Fanna, akwai Khadija, ni nake kiranta mama. Ina Sa'ida Abulkina kiran ki waje gurin Sadauki Abba suna kiran shi. Na gode Allah da shi ya azurta ni ya bani ko zuriya ɗaya ba mai son ma'aiki. Ina alfahari da Rabbana ya bani mata, 'ya'ya mata. Kuna da hankali, kuna da kirki, kuna da tausayi da son zumunci. 'Ya'ya mata, ku ne komai, ku ne kowa, ku ne komai.